أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So yanzu ma insha Allah subhanahu wa ta'ala mun sake dawowa akan kisar mu ta gaba. Za mu ɗora akan sauran kisoshinmu. Wannan kisan na yi masa take da cewa me hali na mutane, in ce halaye na mutane. Akwai wani bawan Allah, shi aikinsa zane ne. In muka ce zane shine ne bil'arabiya yusamma rasa, kamar ka zana wasu flowers hakan nan ko dai wani abu makamancin haka. So shi sana'arsa kenan. Ana nan cikin wani lokaci sai ya wata fulawa, ya wata zane mai kyau wanda shi da kansa sai da ya yaba wannan zane ɗin. Ya ji kan cewa duk duniyan nan ba wanda ya isa ya sa mata alama ta cewa akwai gyara a cikinta, saboda yadda da ya yi da wannan zanen tasa. Ana cikin haka sai ya ce, to a yau tunda na yi wannan kyakkyawar zane, zan ƙora mutane, zan saka ta akan titi, akan hanyar da mutane suke wucewa, muga ko akwai wanda zai ce zai yi gyara a kanta. Da zai fita da ita sai ya saka mata title, sai ya sa mata unwani. Unwanin ko cewa yake, duk wanda ya ga gyara a cikin wannan zanen da na yi, ya ce to ya saka mata alama ta ja, sai ya saka tawada ja a gaban Allah. Kafin ya je ya dawo zuwa yamma, misali mu ce ya saka ta da safe, zuwa yamma babu masaka tsinke, duk jikin allon, duk jikin zanen tasa an cike ta da ja, alaman cewa akwai kuskure a wannan gurin. Sai da hankalinsa ya tashi, sai je sai ya samu malaminsa, sai yake ce masa shi daga yau zai ajiye yin zane, saboda ya lura cewa yanzu fa bayi da wani hope a kai, bayi da wani mai iyawa a kai, ya tabbatar da cewa shi bai iya zane ba. Da ya ce malami ne, sai masa hikima irin ta malanta, sai ce masa a'a, kar ka ajiye aikin zane, me ya kamata ka yi? Ya ce wanin da ka sa za ka je ka canza. Sai ce masa to. Yana komawa gidansa sai ya sake zana same zanen da ya yi, sai ya canza mata unwani da cewa ne duk wanda ya ga gyara ya ɗauki wannan alƙalamin ya gyara kuskuren da yake jiki. Abin mamaki, har yamma ta yi, da ya dawo sai ya zo ya ga babu wanda ya saka ko da ɗigo akan wannan rubutunsa. Bai ɗaga ta ba, sai ya bata ta kwana ɗaya, ta kwana biyu, ta kwana uku, babu wanda ya saka ko da ɗigo a kai. Halinmu na yanzu kenan. Me yasa na ce halinmu na yanzu? Da sauri mutane da yawa suna hango kurakurai da yawa, ko mun ƙanƙantan kuskure mutane da yawa za su iya gano shi, amma kash, ‘yan ƙalilan ne a cikin mutane wanda suke iya yin gyara a lokacin da suka ga ɓarna. Wannan ita ce mu. Ya mu mutane, sai mu lura, ba laifin ɗan uwanmu ne za mu dinga hangowa ba. A ko da yaushe kamata ya yi ka dinga duba laifin kanka, me ka aikata, me ka yi. Kar ka bi na Malam Bahaushe da yake cewa laifi tudu ne, ka taka naka ka hango. Ka tsaya ka kalli naka tukunna kafin ka hangi na wani, domin duk a lokacin da ɗan adam yake kallon laifin kansa, to ba zai taɓa hangen laifin wani ba, kuma zai ba shi dama ya kasance mai yawan yin istighfar a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.